Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙorafi akan abin da ya shafi aure na mata. Duk mutumin da yake mu'amala abin da ya shafi harkar mata, kama daga makarantar matan aure kowace iri ta addini ko na zamani, ya san wannan magana da zan faɗa. Mutumin da yake mu'amala da asibiti da mata, dakto kenan, ya san wannan matsala. Mutumin da yake ba da magunguna wanda ya shafi na gargajiya ya san wannan matsalar. Mutumin da yake ta'ammuli da abin da ya shafi iska, jinnu, masu ruƙa, ruƙiyya, ya san wannan matsalar. Manya-manyan malamai masu wa'azi wanda suke faɗakar da al'umma sun san wannan matsalar. Manya-manyan mutane, sarakuna da shagabanni sun san wannan matsalar. Manya-manyan mata masu wa'azi ko kuma dattawa wanda suke zaune a cikin gidaje sun san wannan matsalar. A ƙarami wace matsala ce? Matsala ce ta cewa mata sun yi yawa babu mazajen aure. Mata sun yi yawa ba mazajen aure. Alhamdulillahi, an kawo zamani, tabbas zamani ya zo na yawaitar mata, kama daga 'yan mata zuwa zaurawa, kuma auren ya ja baya, amma bai kai yadda ake magana ba. Abin da ya sa ne wannan magana shine, so da yawa mutum zai taso mutumin kirki, mai sana'a, mai addini, ya zo wajen mace yana son ta da aure, wallahi la'azim abin da za ta fara dubawa buƙatunta za ta fara karantowa. Buƙatunta da take yake cikin zuciyarta ita shi take so ta gabatar kafin komai. So da yawa sai ka ji mace ta ce an zo an fara magana ya gudu, an zo an fara zance kaza kaza tun da ya tafi bai dawo ba. An zo ka bibiyi duk waɗannan, in dai ba matsala ba ce ta wata lalura, a'a ba na laluran muke magana ba, na zahiri. Za ka ga yanayin buƙatun da take tura masa, take buƙatar gaza, duk abin da ya taso hidimarta za ta tura mishi, dole ya gudu. Shi yasa ake ta faɗa kullum, Nana ta magana nan ake yi, a yi aure ibada, mu bar magana aure al'ada. Mutane dubbai ɗaruruwa nawa ne ba su da shi sai da suka yi auren suka zama masu shi. Ka je unguwarku ka duba, ki je unguwarku ki duba, ki je layinku ki duba. Mutane ɗaruruwa nawa ne ba masu arziki ba ne, ba masu rufin asiri ba ne, sai da suka yi auren suka zama masu arziki, masu rufin asiri. Mata, ku lura da wannan. Ku nemi Allah subhanahu wata'ala ya ba ku miji wanda yake da siffofi kamar haka. Na farko, mutum ne mai addini. Na biyu, mutum ne mai tausayi. Na uku, mutum ne mai tarbiyya. Sannan na huɗu, mutum ne mai sana'a. Kar ki raina sana'ar mijinki, ki masa addu'a. Duk ƙanƙantar sana'a, duk wanda kika ga za a kira shi yanzu a Najeriya, a jinjina shi a ce mai arziki ko attajiri, in dai ba gadon wannan kuɗin yi a gidansu ba, za ki je ki duba tarihin shi, ki je ki duba sana'ar da ya fara har Allah subhanahu wata'ala ya zama da shi haka. Ku cire kwaɗayi, ku cire kun ga mace ta sa leshi kaza, ku cire mace ta riƙe waya kaza. Yanzu duk waɗannan matan da suke fitowa suke cewa miji suke nema, miji suke nema, ga su a social media da yawa. Da za ka raɓa ka je ka ce kana son ta da aure, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ji abin da zai fito daga bakinta, wallahi sai kai mamaki. Irin mu almajirai, irin mu fakara, irin mu ƴan malaman islamiyya, yanzu in je in ce ga kin fito kina gidan manyan mutane, in ce ina son zaki, za abin da za a fara dubawa a je a tura waye ya zo kuma da me ya zo. A haka yana da waɗannan siffofi da muka aura. Ku nemi taimakon Allah, ai addu'a. Allah shine mai aizartawa. Yana da addini, yana da amana, yana da tarbiyya, sannan yana da sana'a. Ku ɗauki ma 'yarku ku yi mai aure da ita, ku yi addu'a.
Allah ya musu albarka. Ga sunan kyawawan 'yan mata suna fitowa suna ta tallaba mazaje kaza kaza kaza, kuma za ka ga mafi yawa idan aka yi auren da waɗannan niyoyin cewa na zo ne domin in samu wani abu daga ɓangaren guda biyu duka nake magana, ba ɓangaren mace ko namiji ba. Shi ma ya zo ne ya wuf da wata hajiya domin ya samu kuɗi, ba dan Allah yake son ta ba. Allah wadaran namijin da zai auri matar da za ta ci da shi. Ni wannan na ɗauke shi lusari wallahi. Ai namiji malam shine wanda ko gauta yake siyarwa zai kukuta ya ciyar da matarsa, ko miloniya ce shi ita wallahi. Ya fi daraja, ya fi kima, ya fi murwa a gabanta. Wanda zai je ya kukuta ya je ya yi sana'arsa ya zo ya sauke wajibin da ke kan shi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa. Kuɗinta kuɗinta ne, in ta baka ita ta fita nata ne. Amma kawai garajeje da kai ka zauna wai mace ce za ta je ta yi sana'a ta zo ta ciyar da kai, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Ai ka tashi wallahi ko baro kake tura ka je ka siyo mata abin da shi ne wajibi, auren ta baka ce za ka yi. Shi yasa kowa ya tsaya a matsayin shi. Ba a ce dole sai ka auri ɗiyan mai kuɗi ba, ba a ce ke ma dole sai kin kaza. Gara ita mace za ta iya auren kowa, za ta auri talaka, za ta auri mai kuɗi, za ta auri tsaka-tsaki, amma kai ka san daidai ruwa, ka san daidai tsaki. Kai ka san sana'arka, ka san samunka, ka san ɗawainiyarka. Saboda haka ka san wace ce za ka je ka auro ka kawo cikin gidanka. Wannan shine. Sannan kuma mu kuma maza, ƙarin hasken da zan yi a nan shine shi ɗan adam yana son ihsani. Ba wai dan an ce kuma shi kenan ka za a ka ƙanƙame ka cije ka matse ba. A ustazu, tunda ana ɗan samun kuɗin laraban nan, kuɗin islamiyya, kai ma duk ɗan da zaka je kamar yan juma'a yau kaza, a ɗan sai kayan kwalliya, a ɗan sai ɗan wani abu, a ɗan ce to ga wannan na ga ɗan wani abu. Ihsani yana da daɗi ga mace. Kuna ina mutane suke ma 'ya'yanku ihsani, ku iyayen ba kwa musu, wasu can daga waje su suke control ɗin 'ya'yanku saboda ihsanin da suke yi ma 'ya'yanku a waje. Irin wannan ne har ka ga mace an lalata ta saboda ana mata ihsani. Ita mace sakarya ce, ku yi haƙuri na faɗi kalmar haka. Duk wanda ya kyautata mata, kuma dama haka ɗabi'ar ɗan adam take. Duk zuciyar da ake kyautata mawa, wannan zuciya tana son wannan abu. To kuma maza ku riƙa ihsani. In matan ku ne ku riƙa yi musu ihsani. Ba kawai dan ka kawo mata shinkafa da doya da manja da kawai a ƙirƙira, a'a, a riƙa ihsani, ana siyo mata kayan kwalliya, ana ɗan bata wani abu ta riƙe a hannunta. Wannan abin da ya kamata a yi kenan. Shi yasa auren mu zai ƙarko, shi yasa auren mu zai daɗe, shi yasa auren mu za a daɗe ana yi. Amma irin wannan aure da ake na yanzu, zawarawa duk lokacin da aka yi aure ku zo ga yadda ake sako zawarawa. Wallahi mu san da tunaninmu. Mu yi aure ibada, mu bar aure al'ada. Akarami ne yake muku fatan alkhairi. Allah ya aurar da ku 'yan mata. Zawarawa Allah ya aurar da ku. Waɗanda suke so su yi aure cikin maza Allah ya ba ku nagari. Waɗanda suke so su ƙara, in mai ɗaya ne Allah ya bashi ya zama biyu, in mai biyu ne Allah ya bashi ya zama na uku, in mai uku ne Allah ya bashi ya zama na huɗu. Allah ya buɗo hanya, ya sayyare, wato ya buɗo hanyar samun a ƙaƙƙara matan nan. Duk ana son mu ƙaƙƙara matan nan, wallahi duk muna son mu ƙaƙƙara, amma duba ake wace ce za ka aura, wa za ka ɗauko, ke ma ki duba wa za ki ɗauko. Abin ya zama la haula wala quwwata wallahi. Allah ka zaɓa mana nagari. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.